Tofa wata sabuwa. Yanzu-yanzun Sheikh Sani Isa Kano ya aika ma Abul Fatahi zazzafan saƙo bayan wani Kirista ya zagi annabin Allah a kwanakin baya, inda ƙungiyar Izala suka fito suka yi zargin cewar 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba su fito suka yi martani ba, kamar yadda wannan babban malamin addini ya faɗa. Sheikh Sani Isa Kano ya ce dama da 'yan ɗariƙar Tijjaniya da Kirista 'yan uwan juna ne, to shi yasa duk lokacin da za su zo su ga an zagi annabin Allah ba za su taɓa fitowa su yi martani ba, kuma ba su taɓa fitowa su ce komai ba. Inda yake cewa kuma Abul Fatahi dan an yi magana shine ya fito yana mutane rashin kunya, inda yake kiransu da yara, wanda dai a ƙarshe wannan babban malamin addini Sheikh Sani Isa Kano har dai ya fito ya zagi Abul Fatahi a cikin wannan karatu. Abinda zai baka haushi, da dai malaman addini lallai an san su ko da wani lokaci gurin da suke su fito su faɗakar da mutane, sannan kuma su nuna a ji tsoron Allah da manzansa, sannan kuma su nuna cewar lalle a bi iyaye, sannan kuma a bi shugabanni. To amma yanzu malamanmu na wannan zamani kwata-kwata karatun da suke koyarwa za ka ga karatu ne daban wanda Alƙur'ani mai girma ya koyar da su da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mafi yawanci su malaman wannan zamani za ka ga abin da suke koyarwa shine lalle ka ji tsoron su, kuma idan ka kuskura kai faɗa da su to lalle za su yi maganin ka. Irin wannan karatun yanzu shine suke koyarwa, domin dai wannan babban malamin addini Sheikh Sani Isa Kano kowa dai ya san malami ne mai faɗar gaskiya, wanda kuma hatta malaman Izala bai ƙyale su ba, sannan shugabanni ma bai ƙyale su ba, sannan kuma ko da wani lokaci za a ga shi wa'azinsa wanda yake za a gan shi yana maida martani ne, saboda mafi yawanci shi wa'azin da yake ma bai cika jawo ayoyin Alƙur'ani ko hadisai ba, mafi yawanci za a ga faɗa ya fi yawa cikin wa'azinsa. Domin dai kowa san yanzu abin da ya faru lokacin da aka fito Kirista nan ya zagi ga annabin Allah, to lalle wannan babban malamin addini shine ya fito ya ce lalle yanzu akalla ya sa kimanin kuɗin da suka kai miliyan 1 akan duk wanda ya samu ya yanko wannan kan Kirista ya kawo. To amma kuma daga baya inda Kiristoci suka yi ci a kansa, inda suka fito suka fara kiraye-kiraye cewar lalle wannan babban malamin addini ya kamata a ce an kama shi an hukunta shi. To tunda ya ga an fara wannan kiraye-kiraye, inda ya ce wannan kuɗi da ya sa miliyan 1, to lalle fa yanzu ya ma fasa sa miliyan 1, abin da zai sa wannan kuɗi miliyan 2 ne. Ya ce lalle idan ya so ma in an kama shi a yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya, inda ya ce ko da an kashe shi akwai manya-manyan malaman addini wanda kuma ya san lalle idan suka taso sai sun fi shi daga cikin ɗalibansa, inda ya ce ai a kwanakin baya da suka wuce koko shekarun baya an kashe manya-manyan malaman addini, wanda kuma an yi haka ne dan ana ganin cewar kamar za a tsaye da addinin Allah, inda ya ce maimakon haka ma sai dai addinin Allah ya ƙara bunƙasa, inda aka ƙara samun nasarori. Inda ya ba da misali ya ce ka duba ka ga babban malamin addini Sheikh Jafar Mahmud Adam, inda ya ce haka lalle shi ma a kama shi a kashe shi dan yana fitowa yana faɗan gaskiya. Ya ce wanda kuma har yanzu gashi dai ya mutu kusan shekaru 20, to amma kasussukan da ya na wa'azi har yanzu duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ko a'a gidajen rediyo musamman lokacin watan azumin Ramadana zaka ga wannan wa'azi lalle har yanzu ana amfana da shi kuma kullum ana karuwa da shi. Haka ya ce to su ma yanzu ko da an kashe su to lalle sun tabbatar da cewa sun yi mutuwar shahada, sannan kuma karatun su ko da wani lokaci za a ci gaba da fito da shi, lalle ana amfanar sa. Abin da zai baka haushi shine ita dai wannan ƙungiyar Izala da kuma ƙungiya na ɗariƙar Tijjaniya kwata-kwata an san ba sa shiri, inda kuma ko da wani lokaci wannan su fito su zagi wancan ɓangaren, wancan su fito su zagi wancan ɓangaren. Wayannan malaman addini yanzu sun raba mutane hankali biyu, inda wani lokaci za ga ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya fito ya ce lalle duk wani wanda ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ɗan wuta ne kuma arne ne. Sai dai irin waɗannan kalamai da suke fitowa suna faɗa, lalle abin yana ba su kansu Kiristoci mamaki, inda suke ganin cewa lalle gashi wancan musulmi ne ɗan uwanka amma ka fito ka ce mishi arne, sannan shi kanshi Kirista kuma ka fito ka ce mishi arne, inda suke gani shin wai wannan magana da suke faɗa shin wane ne arne? Su Kiristoci su ya kamata a ce ma arna ko a'a musulmai ƴan uwanka su ne kamata a ce ma arna? Wanda kuma kowa san cewa lalle wannan ba katu ne wanda ya dace ba. Haka su ma za ka ga ɗayan ƙungiyar su ma haka za su fito su ga wannan ƙungiya abin da ke faruwa kenan. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan rikici akan addini lalle an daɗe ana yin sa a ƙasar nan tamu Najeriya. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, wanda dalilin wannan rikici na addini wannan malamin addini yanzu yana gidan yari an tsare shi, wanda kuma a ƙarshe an yanke mishi ɗaurin.
Hukuncin kisa ta hanyar rataya, kuma ba wani abu ne ya jawo ba a wannan rigimar addinin da ake, inda a wannan lokaci malamin addini ya ce lalle duk wasu malaman duniya gaba ɗayansu kai, inda ya ce ko da Ibn Taymiyyah ne zai dawo, zai iya dawowa, lalle su kara muƙabala da shi a wancan lokaci. To amma kuma malaman Izala inda suka ce ai lalle yanzu tunda an san Ibn Taymiyyah ba zai dawo ba, to sai za su iya wakiltar sa inda za a zauna a yi muƙabala da wannan malamin addini. To amma shi a ce lalle muƙabala ce za a yi wadda yake tani lalle aka saba yi. To amma kuma daga baya sai ce lalle yadda aka shirya wannan muƙabala, duk wasu abubuwa da ya san za a yi wajen wannan muƙabala yanzu an riga an caccanza shi. To amma kuma daga baya wannan malamin addini, inda ake yin tambayoyi, inda ake bada minti 10, inda ya ce gaskiya minti 10 lalle ya riga ya yi kaɗan a wannan lokaci. To amma kuma dai a ƙarshe wannan malamin addini ya ga dai duk wasu tambayoyi da za a yi masa lalle shi ba zai iya amsa su yadda ya kamata ba. Daga wannan lokaci kawai ce to dai abin da ake gani ya dace za a yi masa, za a yi masa. To amma a wannan lokaci ana tunanin gaskiya ba hukuncin kisa ake ganin za a yanke masa ba, inda daga baya wannan malamin addini ya ce gaskiya da abin da yake tunanin zai faru a wajen wannan muƙabala yanzu an riga an canza shi, don haka shi wannan muƙabala lalle ba zai sami ta yadda ya kamata ba. Wanda kuma a ƙarshe wannan malamin addini wasu suka zugo shi inda suka ce kawai zai ce ya janye kalamansa akan abubuwan da ya faru, inda ya fito ce lalle ya janye kalamansa, yana neman afuwar Allah da manzansa, sannan kuma ya neman afuwar gwamnati da kuma mutane. Daga baya kuma wannan malamin addini ya ce kai, ya fasa janye kalamansa, shi ban bai ma da cewa lalle ya zagi annabin Allah ba. Wanda kuma a ƙarshe lalle gwamnatin jihar Kano tun dama duk da yadda sai an kama shi, tun dama ana sa a kama shi laifi ne, wanda a lokacin lalle aka sa jami'an tsaro inda suka tilasta mai lalle suka tafi da shi, wanda kuma bacci an kashe wajen kotu aka fara shari'a tsakaninsa da gwamnatin Kano. Wanda kuma kowa san cewar yadda shari'a ƙasar take a Najeriya, dama kowa san cewar yanzu idan ana faɗa da mai mulki da kuma wanda bai da mulki, kowa san cewar wannan mai mulkin shine mai gaskiya, domin mu ƙasar ta Najeriya ba ruwanta da wanda yake da gaskiya, a'a, wane ne yafi mukami a gwamnati, wane ne yafi kuɗi, abin da ake dubawa kenan. Wanda kuma kaga babu yadda za a ce yanzu malamin addini zai iya karawa da gwamnati wajen shari'a. An san dama cewa lalle gwamnati ta riga ta fi ƙarfin sa, wanda kuma dama Abdullahi Umar Ganduje an san cewa yanzu ko da bai da mulki ya riga ya fi ƙarfin sa, inda dama ana duba wane ne yafi kuɗi, wanda shi ko malamin addini ne. Wanda a ƙarshe kuma suka je aka ci gaba da shari'a da gwamnatin jihar Kano, inda aka ce lalle wancan malamin addini an gano cewa lalle ya batanci ga annabin Allah, wanda kuma an san abin da aka faɗa nan ba gaskiya ne ba. Wannan malamin addini kullum shi ke fitowa ma ya fito da darajojin annabi da kuma sauran annabawan Allah da kuma iyalansa, amma kuma yana ji na gani aka makala mai wancan shari, inda ma bai yarda da wannan laifin ba, amma haka aka mulka mai aka yanke mai hukuncin kisa ta hanyar rataya. To tun daga wannan lokaci lalle malamai na ɓangare daban-daban, ɓangaren Izala su fito su tuna ma ɗariƙa asiri, ɓangaren ɗariƙa su tuna mai Izala asiri, ɓangaren 'yan Shi'a, haka dai aka dinga samun rabuwar kai, inda wannan malaman addini ko da lokaci wancan ya fito ya zagi wancan, wancan ya fito ya zagi wancan, abin da suke ta yi kenan. Wanda ko malaman da kwata-kwata lalle an san ba su haka, su ko da wani lokaci lalle sukan yi wa'azi ne siyasiya domin a gane gaskiya. To amma su yanzu kwata-kwata yanzu ba haka suke ba, kullum wancan ya zagi wancan, wancan ya zagi wancan, abin da suke ta yi kenan. Abin da zai baka haushi shi dai Abul Fatahin nan, kuna ganin a kwanakin baya lalle har ƙungiyar Izala ta sa an kama shi, inda wani lokaci aka kai shi wajen 'yan sanda ko kuma wajen DSS, inda aka tuɓe mashi riga. A wannan lokaci aka sa shi ya fito ya bayani, ya ba iyalan Sheikh Jafar Mahmud Adam haƙuri, sannan kuma ya ba iyalan Albani haƙuri a wancan lokaci. Inda dalilin haka ma 'yan ɗariƙar Tijani, 'yan ɗariƙan 'yan Izala suka fito suke ce mishi lalle shehi mai singileti, wanda kuma da suna kala-kala wanda suka samu wannan malamin addini da sa tunanin cewa kuma a wancan lokaci zai daina karatu kuma zai daina abin da yake, amma kuma wannan babban malamin addini Abul Fatai Sani lalle bai daina wannan karatu ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ga wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To a gurguje, a taƙaice, akwai wani wanda ake kiransa Abul Fasadi, ko kuma in ce akwai bara'an ari yaren Malam Jamilu ko Dr. Jamilu Dan Bauchi, bara'an ari yarensa da yake gaya wa shi wannan mara kunyan yaron Ɓeran Faira, ko kuma in ari yaran 'yan midiya wanda suke ce masa shehin singileti ko mai singileti. A shi wannan mara kunyan, a ko shakka babu, wato shi ba inda ya fi iya rashin kunya sai wajen zagin malaman ahli sunna, na farko kenan. Abu na gaba, babu inda ya fi rashin kunya sai inda aka taɓa shehu. Amma idan aka waye gari aka ce yau gashi wani wanda ba musulmi ba ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba za ka ji bakinsa ba, da shi da abokansa, ko in ce da shi da group ɗinsu. Idan ka ji bakinsu, to za su yi magana ne a kaikaice. Bayan sun yi magana dangane da Wanda asali arnan da ya taba Annabi, to kuma sai su dawo sai su dira kan Ahalus Sunna su ci mutuncinsu. Abin da yasa suke wancan yaudara, ya sa za su yi magana a kaikaice akan wani arne in ya taba Annabi. Me yasa na ce yaudara ce ta sa za su yi magana? Saboda kada magoya bayansu da sauran musulman da ba su gane ko su waye su ba su ce ba su ce komai ba. To sai su fito sai su yi magana. Kaga sun yaudari wanda bai san su ba. Sannan a gefe ɗaya sai su dawo sai su ci mutuncin Ahalus Sunna da malamansu don su daɗaɗa wa arna rai. Kaga sun yi balancing, domin babu abin da za ka yi ka burge arne a Najeriya a yau shine ka ci mutuncin ɗan Ahalus Sunna, ka zage shi, ka ce sunnarsa ta ƙarya ce. To ka burge arni. To waɗansu kuma daga cikin 'yan bid'a suna da alaƙa da arna, alaƙa ba ta nesa ba, alaƙa ta kusa, domin kamar yadda arna kere cewa Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne, daga cikin 'yan bid'a akwai waɗanda suke rayawa Inyasi da Tijjani 'ya'yan Allah ne, ko kuma in ce su ma alloli ne, domin ba su da bambanci da waɗanda suke cewa Tijjani da Inyas Allah ne, da su ma waɗancan da suke cewa Annabi Isa ɗan Allah ne ko Allah ne. Ba wani bambanci, abin duka iri ɗaya ne. A shi yasa shi wannan ɓeran faira ɗin, kamar yadda sunansa ne, farko a bayaninsa, duk mai hankali da ya tashi buɗe bayani, dama ca ya ce zai kira ga 'yan uwansu Kiristoci. Abin da ya faɗa kenan. Kaga ko shakka babu bai ƙarya ba. Wannan shine asalin sunansu da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambace su a cikin Alkur'ani. Da Allah ya ambace su, Allah ya ce: "Alam tara ilal ladina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahlil kitab." Kaga wannan ba ƙarya yayi ba, ko shakka babu. Wannan shine asalin sunansu. Wannan shine abin da suka siffanta da shi na cewa arna ƴan uwansu ne. Domin me? Domin su ɗin munafukai ne a cikin musulmai, ba mutanen kirki ba ne su. Shi wannan Abul Fasadi ɗin yayi magana kan musamman Malam Lawan Triumph. Ya ɗauko magana ta sharri da suka yi niyyar yi wa Malam Lawan Triumph, wanda Allah ya fi ƙarfin su. Allah bai yadda ba, saboda Allah ya san munafukai ne su, ƙarya suke, ba da gaske suke ba. A waccan maganar yana daga kan mumbarinsa yana cewa Malam Lawan wannan yaron. To ga saƙonmu, tunda kai ma ka faɗi naka. Idan ka isa, ba wai certificate ba, declaration of age naka ba, ka ɗaga certificate ɗin babanka na haihuwarsa, sai mu gane a shekarun an kwashe na Malam Lawan, shekarun babanka nawa ya rage da kake cewa Malam Lawan wannan yaron, Malam Lawan Triumph? Domin kai ba a maganar ka, domin ko ni da nake magana, na rantse da Allah, idan an kwashe shekaru na cikin shekarun babanka, wallahi tallahi kar mutum ya so ya ji shekarun babanka nawa, ba Malam Lawan Triumph ba. Kai kuwa, ni da nake ma magana, ba Malam Lawan ba, wallahi kusan kanina na uku kai ya girme ka. Kanina na uku, ni da nake magana, wallahi ya girme ka. Ba kanina mai bi na ba, ba na biyu ba, na uku. Wallahi ina tabbatar da in bai girme ka ba, kai ba za ka girme shi ba. Amma kai saboda baka da kunya, a haka wannan mara kunyan yaron yake fitowa yana ce wannan yaron Lawan ba Lawan Triumph. To ni yanzu saƙona akan wannan gabar, domin ka daɗe kana faɗa, idan ka isa ɗa ne kai haifi an haifi, ka ɗaga certificate, ka ɗaga takardar haihuwar babanka a duniya, ka ɗaga a social media a irga shekarun babanka nawa. Ni kuma zan nemi alfarman Malam Lawan ya taimaka don girman Allah, shi ma ya ɗaga certificate ɗin haihuwarsa, sai mu zo mu lissafa, mu kwashe shekarun Malam Lawan cikin na babanka. Wallahi in ba sa'a ba, za a ga babanka bai auren faru ba ko kaciya ba a yau babanka ba. Sannan da kake cewa kullum zaka ce waɗannan yaran, kake cewa ƴan Ahlus Sunna waɗannan yaran, muƙaddara eh yara ne, amma da suke faɗa su ma yara ne. Abin da nake so, wannan yaron mara kunya ba gidaje wanda bai san abin da yake ba, Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin Alkur'ani ƙararraba, a hadisi ba bare ka ce bai inganta ba, akwai daga cikin annabawa waɗanda suke Allah ya aiko su suna yara. Ashe yarinta ba a bar aibatawa bace, domin Annabi Yahya Alaihi salatu wassalam, Allah ya ce wa atainahu al-hukma sabiya, mun bashi al-hikma. A nan gurin yana nufin ai an bashi annabta sabiyan, yana ƙaramin yaro. Annabi Yahaya kenan. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, lokacin da babarsa, mahaifiyarsa ta ɗauko shi a zanin goyo, da suke tambayarsa ya uku, da suke tambayar ta kai, ya uku Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya? Fa asha nuna musu shi. Da suke tambayar ta ina ta samo yaro, ita babar Annabi Isa, fa asharat ilai, sai su kalu, sai suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyan? Me yace? Yana zanin goyo sai ce inni Abdullahi ataniyal kitab waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakat hayya. Annabi Isa alaihi salatu wassalamu shi ma tun yana yaro, ashe yarinta ba a bayar bata bace ba. Matukar yarintar akwai qala Allahu qala rasulu dangane da wanda yake a matsayin yaron. Ballantana malam Lawan ya fi ƙarfin ka ce masa yaro. Duk cikin malaman da suke hawa mambarin ahlus sunna, duk kankanta su suke wa'azi, wanda isa ka ce masa yaro. Sannan saboda wannan bana son ya bata mun lokaci.